To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ake ci gaba da gwabza gumurzu a arewacin ƙasar ta Mali. Za ku ji irin yadda tuni dai sojojin AES, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, inda tuni su ma dai suka ƙara kai ɗauki a ƙasar ta Mali ɗin. Inda kuma za ku ji yadda gwamnatin ƙasar ta Mali ɗin ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita suka dai sanar da cewa a halin da ake ciki yanzu wasu gurare tabbas suna ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar ta Mali ɗin ne, yayin da su ma 'yan ta'addan suka bayyana akan cewa akwai wasu yankuna da ke arewacin ƙasar inda sun riga da sun ƙwace iko. Sannan kuma kazalika dai 'yan tawayen Tuareg ɗin sun bayyana akan cewa sun jefo wani jirgin helicopter na ƙasar ta Rasha ƙira Mi-28, inda suka samu nasarar baro wannan jirgin wanda mallakin ƙasar ta Rasha ne, wanda ke taimakawa gwamnatin sojin ƙasar ta Mali ɗin. Yasa dai ma sauraro muke so da ku tara zama tsaf domin jin irin halin da ake ciki a yanzu a can ƙasar ta Mali ɗin, a daidai lokacin da 'yan ta'addan su kai wasu munanan har-hare kusan yankuna guda biyar, ciki da gidan yari, inda suke da burin ganin sun ƙwace iko a cikin ƙasar ta Mali, kuma insha Allah ta Allah ba ta su ba. Sama masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan chatawan mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, tuni dai dakarun ƙungiyar ta haɗaka ta AES wanda suke da dakaru sama da mutum 5,000 sun ƙara kai wasu gagarumin ɗauki a wasu yankunan arewacin ƙasar ta Mali. Cikin hukuncin Ubangiji kuma haɗakan sojojin Nijar ɗin da Mali da na Burkina Faso ɗin suna gagarumin samun wasu nasarori ne a yankin arewacin ƙasar akan 'yan ta'addan JNIM da kuma 'yan tawayen FLA, inda suka haɗa kai suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suke da ikon ganin dole dole sai sun ƙwace iko a cikin ƙasar ta Mali ɗin. 'Yan ta'adda dai sun kai wasu munanan har-hare a sassa daban-daban na Mali, inda sojoji sun ce an shawo kan al'amarin a halin da ake ciki a yanzu. 'Yan ta'adda sun kai wasu munanan har-hare a wurare biyar a cikin ƙasar Mali tun a safiyar ranar Asabar, ciki har da wani gari a arewacin ƙasar inda sojojin gwamnati da dakarun Rasha suke da sansani, da kuma wani gari da ke kudancin babban birnin ƙasar na Bamako. Wannan shine sabon ƙalubale ga shugabannin gwamnatin mulkin soji da ke fuskantar matsalolin tsaro a daidai waɗannan lokaci. Harin ya shafi sansanonin sojoji da ke garuruwan Anefis, Aguelhok da Gao a arewacin ƙasar ta Mali, da kuma Sevare da ke a tsakiyar ƙasar, da kuma Keniroba a kudanci, kamar yadda rundunar sojojin ƙasar ta Mali ta bayyana a cikin wata sanarwa da ta fitar, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton. Sanarwar ta ce sojojin sun fatattaki maharan kuma yanzu lamarin ya koma ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar gaba ɗaya. Ta kuma ce an samu nasarar kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa sama da mutum 20 a yankin Sevare da kuma 'yan ta'adda mutum shida a yankin Gao. Haka kuma sanarwar ta ce an kashe ɗan sa kai mai goyon bayan gwamnati guda ɗaya a Gao, yayin da wasu huɗu suka jikata, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta bayyana irin nasarorin da ta samu. Gwamnatin ƙasar ta bayyana akan cewa tabbas 'yan ta'addan sun zo ne da tarin yawa tare kuma da muggan makamai, inda suka kai har-hare wasu gurare. To sai dai kuma har yanzu dai akwai wasu gurare da ake ci gaba da fafatawa tsakanin 'yan ta'addan da kuma sojojin AES ɗin, tare kuma da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Rasha na Africa Corps waɗanda suke taimakawa, wanda tabbas dai a lokacin da 'yan ta'addan su kai harin suna samun galaba, amma kuma a halin da ake ciki yanzu sojojin ƙasar ta Mali ɗin suna samun gagarumin nasara sakamakon ɗauki da suka fara samu daga sojojin ƙasar ta AES. To sai dai kuma nasu ɓangaren, mai magana da yawun ƙungiyar 'yan tawaye ta Azawad Liberation Front, wato FLA, wadda kira da suna Muhammad El Maulud Ramadani, ya ce ƙungiyarsu ta shiga cikin harare da aka kai a ranar Asabar. A watan Afrilu, FLA ta haɗa kai da ƙungiyar JNIM mai alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida wajen kai wani babban hari a filin jirgin saman Bamako, sai dai a wannan karon JNIM bata fitar da wata sanarwa na ɗaukar alhakin harin ba. Ramadani ya ce mayaƙan FLA sun shiga garin Anefis da ke yankin Kidal a arewa maso gabashin ƙasar ta Mali. Bayan hararen watan Afrilu, gwamnati da dakarun Rasha sun tura ƙarin sojoji zuwa yankin bayan da a baya aka kore su daga garin Kidal mai muhimmanci. Wato in ba ku manta ba, a baya 'yan ta'adda sun ƙwace garin Kidal, inda da ƙarshe kuma sojojin Rasha Tare kuma da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Mali suka samu nasarar ƙwato garin Kidal, wanda kuma a halin da ake ciki yanzu 'yan ta'adda sun ƙara kai wasu munanan harare inda suka samu nasarar ƙwace garin Kidal da ke arewacin ƙasar ta Mali, wanda in ba ku manta ba harin ya yi sanadiyar mutuwar babban ministan tsaron ƙasar Sadio Camara. Muna roƙon da Allah ya ji kansa. Inda a halin da ake ciki har yanzu da yankin Kidal da wasu wurare da ke arewaci suna ƙarƙashin ikon 'yan ta'addan ne da kuma 'yan tawaye. Sannan kuma kazalika dai 'yan tawayen suna ci gaba ne da ƙara matsawa akan dole dole sai sun samu iko a cikin ƙasar, inda su kuma sojojin ƙasar ta Mali suke ci gaba da ƙara jajircewa, inda suke ci gaba da ƙara tsayawa domin ganin sun kare ƙasar tasu da kuma sun kare al'umma da rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Sai dai kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce bai samu damar tabbatar da ikirari daga wata majiya mai zaman kanta ba irin yadda 'yan ta'addan suka bayyana kan cewa sun samu sanarori. A Gao, wani jami'in yaƙi ya ce ana ci gaba da jin harbe-harbe da hare roka kan sansanin sojoji tun kafin wayewar gari, amma ba tabbatar da waɗanda suka kai harin ba. Sai dai kuma wani mazaunin Gao ya ce ba wanda ya iya fita daga gida da safiyar nan, sojojin Mali sun rufe dukkan tituna, muna cikin gidajenmu, ƙarar fashe-fashe ta yi ƙarfi sosai har muka ji kamar rufin gidajenmu zai rushe, saboda irin yadda ake ci gaba da kai harare da kuma yadda ake ci gaba da ɗauki ba daɗi tsakanin sojojin Mali da kuma 'yan ta'adda tare da 'yan tawayen. A Sevare kuwa, wani mazaunin yankin ya shaida wa Reuters cewa bayan harbe-harbe da aka fara da sassafe, an ji manyan fashe-fashe huɗu a yammacin garin da misalin ƙarfe 8 na safe. Ya kuma ce da misalin ƙarfe 10 na safe an sake jin wasu fashe-fashe masu ƙarfi. Majiyoyi sun nemi a ɓoye akwai wasu majiyoyi da suka nemi a ɓoye sunansu saboda dalilan tsaro. A garin Keniroba na ɗauke da wani gidan yari da ake tsare da wasu 'yan adawar siyasa na Mali. Wata majiya ta diflomasiyya da wata ta tsaro sun ce an kai hari gidan yarin, amma ɗaya daga cikinsu ya ce jami'an tsaro sun fatattaki maharan da suka kai wannan harin, inda maharan da suka kai hari wannan gidan yari na Keniroba sun fuskanci gagarumin turjiya daga hannun jami'an tsaron Mali, inda suka kwashi kashinsu a hannu. Kakakin gwamnatin Mali bai wani tsokaci nan take ba. Waɗannan harare sun sake nuna ƙalubalen da gwamnatin mulkin sojin Mali ke fuskanta wajen inganta tsaro, duk da alkawarin da ta yi bayan karɓar mulki ta hanyar juyin mulki a shekarun 2020 zuwa 2021. A watan Satumban shekara ta 2024, ƙungiyar JNIM ta kai hari makarantar horar da jami'an 'yan sanda masu aikin musamman da filin jirgin saman Bamako, inda aka kashe kusan mutane 70. A baya-bayan nan kuma ƙungiyar ta hana isar da man fetur zuwa Bamako, lamarin da ya janyo ƙarancin wutar lantarki da kayayyaki ga mazauna babban birnin. A kwanakin nan gwamnatin Mali na ƙara kusanci da Amurka domin bunƙasa haɗin gwiwar tsaro da kuma binciken damar haƙar ma'adanai, inda ƙasar ta Amurka take son ta ga ƙasar ta Mali ta amince musu a ba su dama su fara haƙar ma'adanai, sannan kuma a fara bunƙasa tsaro da kuma amfani da soji. A lokaci guda kuma Rasha ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da goyon bayan gwamnatin Mali bayan hararen watan Afrilu. A halin da ake ciki, gwamnatin ƙasar ta Mali, gwamnatin ƙasar ta Rasha ta bayyana kan cewa tana nan akan bakanta gurin ci gaba da ƙara turo dakaru tare kuma da ƙara turo manya-manyan makamai domin ci gaba da taimaka gwamnatin Mali ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita. Rikicin masu ikirarin jihadi ya kuma ci gaba da addabar ƙasashen makwabtaka irin su Burkina Faso da Nijar, waɗanda su ma kamar Mali so koma neman taimakon tsaro da kai tsaye da ƙasar ta Rasha, inda kuma tuni da ƙasar ta Rasha ta bayyana kan cewa tana nan tare da ƙungiyar AES, wato ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, za ta ci gaba da taimaka musu. Sannan kuma haka zalika dai a gefe guda kuma tuni da AU ta yi tar da Allah waje da irin waɗannan zafafan hare-hare da ƙasar ta Mali ke fuskanta kai tsaye daga 'yan tawaye da kuma 'yan ta'adda, irin yadda ƙasar ta Mali ke kira ga babban murya akan cewa ai gaggawan samar da wadataccen tsaro a cikin ƙasar. Sai kuma can aka ji ƙasar ta Faransa ita ma ta fito ta yi tir da Allah wadai da irin waɗannan hare-hare da ake kaiwa a cikin ƙasar, inda ƙasar ta Faransa ta fito ta nuna rashin jin daɗin ta akan waɗannan munanan hare-hare da ake kaiwa, alhalin kuma mutane da dama suna zargin akan cewa waɗannan hare-hare da ake yawan kaiwa ƙasar ta Mali, wasu suna zargin cewa akwai hannun ƙasar ta Faransa a ciki. Sai kuma aka ji Faransa ta fito ta yi tir da Allah wadai, wanda maganan da Faransa ta yi akan hararen da ake kaiwa ƙasar ta Mali ya gagarumin bawa ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Mali da kuma ɗaukacin al'ummar yankin Sahel mamaki. Inda a halin da ake ciki dai shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Mali Assimi Goita ya dai bayyana akan cewa yana ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Mali da su ci gaba da kwantar da hankulansu, kada su bari wannan abin ya yi tasiri a cikin zuciyarsu, saboda kwanciyar hankali da kuma zaman lafiyar ƙasa gami da kwanciyar hankalin 'yan ƙasa shine babban abin da gwamnatin Mali ta sanya a gaba. Inda a baya ake ci gaba da raɗe-raɗin cewa 'yan ta'addan Suna yunƙurin ganin sun kamo ko kuma kashe Assimi Goita, wanda a baya gwamnatin ƙasar ta Mali ta sanya wasu maƙudan kuɗaɗe, inda ta ayyana wasu manya-manyan 'yan ta'addan ƙasar ta Mali guda biyu akan duk wanda ya bada bayanan inda za a kamo su. Kwatsam bayan wata ɗaya da wannan sanarwar da gwamnati ta fitar, aka ji su ma 'yan ta'addan sun fitar da wata gagarumin sanarwa inda suka sanya wasu maƙudan kuɗaɗe ga duk wanda ya ba su bayanan inda za a ga shugaban ƙasar ta Mali ko kuma bayanan inda za a je a cin masa. Wanda wannan al'amari ya gagarumin ɗaure al'umma kai akan cewa wai 'yan ta'adda ne su ma suka sa kuɗi ga duk wanda zai ba su bayanai akan zirga-zirga da kuma irin yadda shugaban ƙasar ke ci gaba da gudanar da al'amuransa. Tabbas masu sauraro, ku ci gaba da sanya ƙasar ta Mali a addu'a, domin a halin da ake ciki fa ƙasar ta Mali tana ci gaba ne da fuskantar har-hare fiye da yadda ba kwa tsammani, duk da irin yadda Allah ke taimakon su da kuma irin yadda suke ci gaba da nuna namijin ƙoƙari. Sannan kuma a halin da ake ciki yanzu, dakarun sojojin IES su ma suna nan suna ci gaba da ƙara taimaka musu. Sannan ana ci gaba ne da kama tarin 'yan ta'adda. Za ku ji muna yawan ce muku sojojin Mali suna kashe 'yan ta'adda, sannan kuma suna kama tarin 'yan ta'adda. Su ma sojojin Mali din ana kashe su, to amma sojojin Mali din a halin da ake ciki sun fi samun nasarori sosai akan 'yan ta'addan. Kuma sannan 'yan ta'addan sun haɗa kai ne da 'yan tawayen ƙasar, wanda kowa ya riga da san cewa 'yan tawayen Abzinawa sun jima dama ba sa goyon bayan gwamnatin ƙasar ta Mali, inda su ma suke son dole dole sai an dama da su a cikin gwamnati, inda su ma suke son ganin dole dole sai suna mulkar ƙasar, ma'ana suna amfani su ma a ba su su dinga amfani da madafun iko, wanda kuma ba su samu hakan ba har aka yi juyin mulki a ƙasar, inda daga ƙarshe dai sai suka haɗa kai da 'yan tawaye, sai suka haɗa kai da 'yan ta'adda da 'yan tawayen FLA, inda suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suke ci gaba da kai hare-hare a ƙasar ta Mali. Manufansu ya zo ɗaya: su 'yan ta'addan suna son shimfiɗa tsarin addinin Musulunci, su kuma 'yan tawayen Abzinawa na FLA suna son su ga suna riƙe da madafun ikon ƙasar ta Mali. Shi yasa ra'ayoyinsu ya zama ɗaya, duk da a kwanakin baya sun samu saɓani a junansu, wanda a yanzu kuma sun ajiye wannan saɓanin da suka samu, sun ƙara mai da hankali gurin kai harare wa gwamnati da kuma sojojin ƙasar ta Mali ɗin. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar ta Mali da kuma yankin Sahel gami da yankin yammacin Afirka da kuma duniya baki ɗaya.